Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci har ila yau za mu ci gaba da bayanai kan sunan Ubangiji da ma'anoninsu. A yanzu za mu fara bayani kan sunansa As-Samad. As-Samad shine wanda baki ɗayan bayi, baki ɗayan halittu suke karkata zuwa gare shi, kuma suke nufi zuwa gare shi a cikin duka abin da suke buƙata da abin da suke kwaɗayi. Idan Allah ya sanya bawa ya kasance duk bayinsa suna karkata zuwa gare shi wajen bukatunsu, biyan bukatunsu, biyan bukatunsu ne na ilimi, biyan bukatunsu ne na dukiya, biyan bukatunsu ne na kariya, kowane irin biyan bukatu ne, wannan yana nufin shi Abdussamad ne. Don haka sai gode Ubangiji kan wannan ni'ima da ya masa. Idan malami ne, sai su bukace shi zuwa ga ɗauke ilimi, ɗaukar ilimi da ɗauke jahilcinsu. Idan mai kuɗi ne, sai su bukace shi domin ɗauke bukatunsu na dukiya. Idan mai mulki ne, sai su bukace shi domin ɗauke bukatunsu na kariya da sauran abubuwan da suka buƙaci rayuwarsu baki ɗaya. Wayansu suna cewa As-Samad yana nufin wanda yake ba shi da jauf, ba shi da ciki, ma'ana ciki ma'ana baya da sarari a cikinsa. Don haka shi ba shi da yanke-yanke, ba shi da ɓangarori, don haka shi siɗif yake. Wannan ma ma'ana ce ta As-Samad. Don haka na'am, da wannan ma'ana ana so a korewa Ubangiji jiki ne. Idan aka ce siɗif yake, ma'ana ba jiki ba ne, ba shi da ciki, saboda ba abin da yake da cikinsa sai jiki. Iska tana da ciki, ruwa yana da ciki, ɗaki yana da ciki, katako ɗinnan yana da ciki, ƙarfe, zobe yana da ciki. Saboda me? Saboda jiki ne. In an tsaga za a ga cikinsu, in an huda za a ga cikinsu. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta ba shi da ciki, ma'ana ba jiki ba ne. Wannan wata ma'ana ce ta As-Samad. Don haka tun da dukkan samammu asalin su rashi ne, Ubangiji kuma shine ainihin samuwa. Saboda haka a samuwarsu a kan kansu da'iman suna fisguwa zuwa rashi. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala da yake shine mai ba su samuwa kowane ɗigo, kowane sakan, yana hana su koma zuwa ga rashi, yana riƙe su zuwa ga samun samuwa. Don haka ko da yaushe bayinsa a ɗamfara suke da shi, bukatarsa suke kwararo musu da samuwa a ko da yaushe. Kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ba kawai a samu su ba, a dukkan wani abu ko da yaushe suna ɗamfarwa da Ubangiji subhanahu ta'ala domin ya ba su shi. Idan bawa ya samu wannan sifa, to tabbas ya rabauta, rabauta mai girma, zai kasance daga cikin waɗanda suke da sifofi na ababen yabo wajen ɗauke bukatun mutane, sai zama Samad, wato mana Abdus Samad ko Samad, kamar yadda muka ce ba alif da lam. Sifa ta gaba, Alƙadiru Almuktadir. Ubangiji shine Alƙadiru Almuktadir. Alƙadir shine wanda yake da iko, komai yana da iko yayi, komai yana da iko ya kago shi, babu shi sai samar da shi. Almuktadir shi ma dai shine wanda har ila yau idan ya samar da abu ya zama yana da iko kansa, yana da ikon sarrafa shi, yana da ikon tafiyar da shi. Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake qadir kuma shine yake muktadir. Dukkan wannan suna guda biyu an ciro su ne da ma'anar kudura, iko. Alƙadir mai iko, almuktadir mai tsananin iko. Yawa, kamar almuktadir mubalaga ce na iko, wato yana da tsananin iko. Iko kuma shine mai samun yiwuwar, wato samun ya sifa Ta cewa shi mai wannan sifa ɗin yana iya duk abin da ya ga dama. Yawa, sau da haka Ubangiji subhanahu ta'ala shine qadir mutlak, shine wanda yake kudurarsa ba ta da iyaka. Sau da haka sai zama alqadiru, ya zama almuqtadiru. Bayi suna da kudura su ma, za a iya cewa qadiru, za a iya cewa muqtadir ba tare da alif da lamba, da ma'anar yana da iko. Misali, yana da ikon ya daga wannan takarda, yana da ikon ya yi tafiya, yana da ikon ya ɗauki wani abu wanda yake mai sauƙi, ko ya taɓa wani abu wanda yake mai sauƙin taɓawa, sai zama ƙadir, ya zama muktadir. Idan mutum yana so ya samu rutuba babba, daraja babba a cikin wannan sifa, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi mai iko akan sarrafa ransa, sarrafa rayuwarsa ta yadda za ta kasance ya mai da ita rayuwa ta bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sai zama yana da iko, Allah ya bashi ikon tafi da rayuwarsa bisa yadda ya so. Wannan sai zama hakikanin ƙadir, wato aiki da ƙudurarsa bisa ilimi da nufi da alheri. Idan yana da ilimi sai aiki da wannan ilimin bisa shiryar da mutane. Idan yana da kuɗi sai aiki da kuɗinsa wajen amfanar da mutane. Idan yana da mulki da iko sai amfani da shi wajen kare rayuwar mutane, kiyaye maslaharsu. Hakanan idan yana da mata ko tana da miji, shi ma sai su amfani da wannan kudura ta su wajen gyara rayuwar juna da daidaita rayuwar juna da maslahar juna. So da haka sai zama an yi amfani da kudura. Amma idan Allah ya ba mutum kudura ya amfani da ita ta hanya mummuna, to Allah zai kama shi da azabarsa. Al-muqaddim al-mu'akhir. Al-muqaddim al-mu'akhir shine mai gabatarwa, shine kuma mai jinkirtarwa. Ya sanya komai a bisa martabar da ya ga dama. Ya sanya wannan abin ya zama shine farko, ya sanya wancan ya zama shine ƙarshe. Shi yasa za mu ga ya gabatar da hatta da jerin annaba, ya fara gabatar da nam a duniyar malakut, ya gabatar da halittar manzo fiye da kowa, shine farkon halittarsa. Amma a wannan duniyar za mu ga a silsila annaba ya sanya shi annabin ƙarshe saboda hikimarsa. A me hikimarsa? Hikima a can wancan gabatarwa din a wancan duniyar tana nufin fifiko, amma a nan gabatarwa ba ta nufin fifiko. Hasali ma jinkirta take nufin fifiko, saboda dukkan waɗanda suka zo kafin shi ya zama sun share masa fage, sun yi bayanin cewa yana nan tafe, domin shine asasin annabta, shine asasin manzanci. Duka wanda suka gabata suka share fage cewa yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, har ya zo cikin shekara wajen 6,000 ko 7,000 tsakaninsa da Annabi Adam. So da haka idan mun duba za mu ga Ubangiji subhanahu ta'ala yana gabatarwa, sai ya sanya wannan shine baba, wannan ɗa. Da ya ga dama da ya sanya ɗa ya riga zuwa ya zama baban babansa, sai ya zama uban shine ɗa. Amma da hikimarsa, shi ya san hikimarsa, sai ya gabatar da wasu mutane suna iyaye, wasu suna 'ya'ya. Ya gabatar da wasu a wasu zamani, wasu a wani zamani, ya yi wasu a lokacin Annabi Adam, wasu lokacin manzon rahama da sauransu. Haka ma hatta da rayuwar mutum, ya gabatar masa da wani alheri kafin wani alheri, tare cewa saboda me? Ya san wannan maslahar wannan alherin shi ya fi dacewa gare shi a wannan lokaci. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala har ila yau ta fuskacin martaba ma ya jinkirta wasu, ya gabatar da wasu, ya fifita wasu, ya kasa da wasu, saboda hikimarsa. Da ya yi su iri ɗaya bai ɗaya da ba maslaha a ciki. Kamar yadda za mu ga da ya yi su duk masu kuɗi, da ya yi su duk talakawa, da ya yi su duk abu ɗaya suka sani, da babu ma'ana. Sassaɓa wasu da za ta kai ga rahama da an rasa ta. Amma sassaɓa wasu, wannan ya zama mai gini, wannan ya zama kafinta, wannan ya zama malami, wannan ya zama shugaba, shine maslaha al'umma. Kowanne sai ɗauki kowane ɓangare na rayuwa. Idan bawa ya zamanto ya samu wannan, to shine wanda zai aji komai mahallinsa, ya gabatar da komai, ya jinkirta komai a mahallinsa. Amma sunan Ubangiji subhanahu ta'ala al-awwal wal akhir, shi kuma wannan yana nufin Ubangiji ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Duk inda muka dubi martabar samammu, farko shine Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk inda muka sami martaba ta ƙarshe, ƙarshe shine Ubangiji subhanahu ta'ala. Kuma duk abin da za mu yi yana da kyau farkon sai zama Ubangiji, ƙarshen sai zama Ubangiji. Idan muna so mu siffantu da siffar al-awwal wal akhir, mu zama awwalu akhiru.
Yawa, ba al'awwalu al'akhir ba, awwalu akhir ne, Abdul awwal da Abdul akhir. Idan muna so mu samu wannan sifa, to kowane abu mu sanya shi a mahallinsa. Na farko ya zama a farko, na ƙarshe ya zama a ƙarshe. Kada mu jinkirta, kada mu sanya shi. Wannan a kowane janibi ne, a janibin hatta da girmama mutane idan sun zo, to a fara girmama mafi girman su. Idan uba da ɗa suka zo, sai ka fara girmama uba sannan ɗa. Yawa, idan misali babba da ƙarami suka zo, sai a fara girmama wannan sannan ƙaramin. Idan malami da ɗalibi suka zo, sai a fara girmama malami sannan ɗalibi. Wannan shine ka'ida ta abin. Haka ma ayyukan, haka a komai. Farko mu sanya shi farko, ƙarshe mu sanya shi ƙarshe, sai mu zama muna da tsari kamar yadda Ubangiji Subhanahu ta'ala ya so mu kasance masu tsari. Az-zahiru al-batin, az-zahir al-batin sifofi ne guda biyu. Az-zahir shine wanda yake hukunci da dukkan duniyar zahiri. Al-batin shine wanda yake hukunci da dukkan duniyar batini. Kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala shi yake da wannan sifa, shine az-zahiru, shine mai al-batinu, shi yake hukunci da dukkan duniyar batini, shi yake hukunci da dukkan duniyar zahiri. Saboda haka Ubangiji Subhanahu ta'ala babu wani wanda yake da wannan sai shi. Mu Ubangiji Subhanahu ta'ala ya halicce mu a duniyar batini lokacin muna duniyar ilimi, a ilimin Ubangiji, a cikin sunayensa muna a dunkule. Sannan sai Ubangiji ya ringa feso mu, yana zuwa da mu duniyar zahiri ɗaya bayan ɗaya. Kuma zahiri shi yake hukunci a wannan duniya, shi yasa gano abu yake da wahala. Ba iya gano wanda ya abu sai da kyar, sai an bincike, an bincike sosai. Amma duniyar da an je kuma duniyar a alkiyama, sunan Allah duka biyu suke aiki, zahir da batin. Shi yasa za a ga zahirin mutum a kuma gabaɗininsa a lokaci guda. Wannan shine zai faru. Shi yasa tublas sara'ir, yau tublas sara'ir, ranar da sirri zai bayyana. Ma'ana sunan Allah albatin da alzahir haɗe suke aiki. Ba shi yasa mutum ba iya musu a ranar alkiyama, ba iya musu, saboda ga abin da ya gashi ya zama jikinsa. Cin amanar da ya yi, ƙaryar da ya gasa sun zama jikinsa, ana ganin su. Sallar da ya yi, alherin da ya yi gashi ya zama jikinsa, ana ganin su. Shi yasa Allah idan yana so ya suturta mutum a ranar lahira, yana so ya ɓoye laifuffukan da ya yi, idan ya yafe masa, to zinar da ya yi, shan giyar da ya yi, satar da ya yi, sai Ubangiji ya sanya sunansa na mai ɓoyewa, a satir, wanda ke ɓoye abubuwa, ya zama albatin, yana ƙarƙashin asatir, sai ya ɓoye, sauran mutane ba za su gani ba. Shine Allah ya yafe masa wannan, ba zai kunyata shi ba a lahira, sai zama ya shafe shi ba a gani shikenan, tare cewa ɓangare ne na samuwarsa. Amma shi inda ya so ya gani zai gani, amma wasu ba za su gani ba. Saboda haka a wannan ɓangare na samuwar mutum, saboda haka ai hattara sosai da munanan ayyuka, domin za su zama jikin mutum su bayyana a ranar lahira. Za su zama jikin mutum. Wannan koda mutum ya ɓoye a yanzu, za su ma sara'ir sun bayyana. Allah sa'ala ya sa mu dace cikin ayyuka na gari. Da wannan zan dakata. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.